To sai mu garzaya birnin Kano. A ranar 21 ga Fabrairu, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ƙaddamar da matatar ruwan famfo da ma'aikatar wutar lantarki a gaban Resident na Kano Mr. H.O. Lindsell da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa Mr. Cyril Wilson Alexander. Fiye da mutane 50,000 ne suka halarci bikin. Ma'aikatar ayyuka, wato PWD, ita ce ta kwangilar samar da ma'aikatar wutar lantarki, yayin da injiniyoyin da aka kawo daga Ingila suka yi aikin gidan ruwa. Kuma an kammala aikin ne akan kuɗi fan 333,000, ciki har da gudunmawar gwamnatin Najeriya ta fan 20,000 wadda ta kashe wurin nazarin yadda za a gudanar da aikin. A lokacin dai wannan shine aikin more rayuwar al'umma mafi girma da wata NA ta gudanar a ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin Burtaniya. Sai dai fa, ko da yake an kai wutar lantarki da ruwan famfo zuwa gidaje a unguwar Nasarawa da Sabon Gari a cikin birnin Kano, iyakan lantarkin da suke mora ita ce ta fitilun da aka sa a kan tituna da kuma kasuwar Kurmi. Haka kuma ba a kai ruwan famfo gidan mutane ba sai famfuna da aka kakkafa a tsakiyar unguwanni. Domin kuwa, kamar yadda Alƙali Hussaini Sufi ya faɗa a littafinsa mai suna Musan Kanmu, mutanen Kano har wani kirari suke yi wa famfo, wai famfam fan da aljanna. Wato kenan duk wanda ya amfani da ruwan famfo ba shi ba shiga aljanna a ranar gobe kiyama. Wannan dai ya nuna cewa an kwashe kuɗin harajin da al'ummar Kano suke biya, an samar da kayayyakin more rayuwa ga Turawa da mazauna Sabon Gari waɗanda ba sa biyan NA ta Kano haraji. Baya ga wannan kuɗin da NA ta kashe kuma, sai da aka kawo Turawa da za su tafiyar da ma'aikatan ruwan famfon da wutar lantarkin, inda a shekara guda albashin da NA ta Kano ke biyan su ya kai fan 11,000,